أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسارى إن يعلم الله في قلوبهم خيرا يؤتكم إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. يا أيها النبي, يا wannan babban annabi, qul liman fi aydikum, ku gaya ma wanda ke hannunku, min al-asara, na daga kamammu. Wa fi qira'atin asra, wata qira'a asara. In an ce asra da asara dukan su jam'i ne, jam'u takasir ne, amma dai wata qira'a ce min al-asara, wata qira'a ce min al-asara. Waɗannan waɗanda aka kama a wurin yaƙin Badar su ne wannan aya ke magana a kai. Allah ta'ala ce in ya alamillahu fi qulubikum khairan, in Allah ta'ala ya tabbatar da kwai alheri a cikin zukatanku, imanan wa ikhlasan, da kwai imani da kwai ikhlasi a cikin zukatanku lokacin da aka kama ku. Wannan aya ana saukata ita ne kawai ga Abbas, domin sada manzon Allah sallallahu alaihi aka ji yaƙin Badar an kamo Abbas, da manzon Allah ya ce mashi, Abbasu, ka ba da fansa, sai ce shi musulmi ne. Za mu ji bayani a cikin sawi wanda maza ce to in kai musulmi ne dan me ka taimaka maka horai a kashe ni? A zahiri ayyukan ke bai gwada aiki ba ne wanda ke na musulunci, ko da zuciyarka tana son a musulunta ɗin, to amma aikin ka ba na musuluncin ba ne ba. To shine Allah ta'ala ke cewa idan har da kwai alheri a cikin zukatan waɗanda aka kama bayan sun musulunta, to yutukum khairan mimma ukiza minkum, za a baku, Allah zai baku dukiya mai yawa wadda ta yi wadda aka ansa wurin ku, min alfida'i, daga fansa, biyan yudha'ifahu lakum fi dunya, Allah ya lullunka maku ita a nan duniya, wa yusibukum fil akhirati, kuma ranar lahira ya baku sakamako kyakkyawa, wa yaghfir lakum, kuma Allah ya muku gafarar zunubanku, wallahu ghafurun, Allah mai gafara ne, rahimun, Allah mai jin kai ne ga bayin shi, Allah ya sa mu cikin su. Qawluhu ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asara nazala fil Abbas ammi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ta sauka wurin Abbasu, ammin manzon Allah ne, kana baban manzon Allah ne. Wa kana ahadul asharati allazina dammu, ya zamo yana cikin ɗayan mutum 10 wanda suka tattara an yud'imun nasa, ciyar da mutane ranar yaƙin Badar, allazina kharaju min Makka li Badr, wanda suka fito daga garin Makka zuwa Badar, sai aka samu mutum 10 masu kuɗi. Kullun da kuma da ɗauki nauyin mutum 1000 babu mutum 50, shi zai ciyar da su. Yau in wannan ya ɗauka, gobe wannan zai ɗauka, to hada Abbasu cikin masu ɗauka wannan nauyi. Shi Abbasu inda aka same shi da kuɗi bai kashe ba, radda zai ciyar da kawarai ran na aka yaƙin Badar, radda zai ciyar da su, Inda nan an wuni ba a yaƙin ba, to da ya kashe kuɗin shi. To yaran nan ba a yaƙin ba, to yaran nan ba a samu daman cin wani ma abu, hankali ba kwance ke ba, ana yaƙin Badar. Wa kana ma'ahu 20 uqiyatan min zahabi. A wannan lokacin ya yi da uqiya 20 ta zinari. Falamma ukiza asiran, lokacin da aka kama shi matsayin kamammen yaƙi, ukiza minhu, aka fara an shi wannan ukiya 20 daga jikin shi. Fa kallama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma manzon Allah magana, an ya hasibaha min fida'ihi. Yace ya Rasulullahi, to idan fansar da aka ce zan ba da ukiya 40, to an alissafa da ukiya 20 da na ba da. Fa ba manzala ce bai yiwa. Wa qala lahu, sai manzala ce mashi, shay'un kharajta bihi litasta'ina bihi alaina, ai wasu kuɗi ne wanda ka hito da su dan ka taimaka ma kahurai akan mu, haka fala na tarkuhu laka, ba za mu ban maka su ba. Wa qala al-Abbas, Abbas ya buɗi baki ya ce, ya Muhammad, atatarukuni atakaffafu Quraishan, yanzu ka banni in riƙa miƙa tayin hannuna ina bara wurin Quraisha ban da komi, ka anshe man komai. Ma baqitu ma baqita ma baqitu, matsawan na rayu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mashi, fa aina zahabu allazi wada'atahu inda Ummul Fadl, ina kuɗin da ka aje wurin Ummul Fadl waqata khurujika min Makkata, lokacin zaka fito daga Makka ka ba Ummul Fadl ajiyar kuɗi, na suke? Wa qulta laha, abin da kace ma Ummul Fadli, inni la adari ma yusibuni fi wajhi hadha, gani zan hita yaƙi amma ban san me zai same ni ba a cikin wannan tafiyar tamu. Fa in hadasa bi hadisun, idan wani abu ya abu da ne, fa hadha malu laki wa li Abdullahi wa li Ubaidillahi wa lil Fadli. To ga kuɗi na bari, ga ainihin dukiya nan gare ki, kuma ga yanan Abdullahi, kuma ga Ubaidullahi nan, kuma ga Fadlu nan, da haka sai ki riƙe su. Faqala Abbas, Abbas ya ce ma manzon Allah, wa ma yudrika ya ibn akhi, ya dan dan uwana, wa sanar da kai na ba Ummul Fadl kuɗi? Fa inni adaituha iyyahu bi sawadil layli, na ba ta wannan kuɗin tsakiyar dare, walam yatli alaihi ahadun illa Allah, ba wanda ya tsinkaye da na ba ta kuɗi in banda Allah. Faqale, sai manzala ce, akhbarani bihi rabbi, ai ubangiji na ne ya ga mai ce ka ba ta kuɗi. Nan take faqala, sai ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka abduhu wa rasuluhu wa annaka sadiq. Yace lalle hakika na shaida ba an bauta ma da gaskiya sai Allah, kuma na shaida kai bawan Allah ne, kai manzon Allah ne, kuma kai mai gaskiya ne. Wa amara ibnai akhihi Aqilan wa Nawfala ibn al-Harisi fa aslama. Nan take da kai dama Aqilu dan uwan Sayyidina Ali, wan Sayyidina Ali ne. Da kai Nawfal ibn al-Harisi, shi ma dan Harisu ne, shi kuma Harisu shine babban dan Abdul Muttalibi, kaga daidai yan gida ɗaya ne. Nan take sai umarce su suka musulunta. Wa nazala qawluhu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan ayi, ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asara in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yutikum khairan mimma ukiza minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Kaga kenan dalilin shi aka saukar da wannan ayi. Faqala fakana Abbasu yaqulu, sai Abbasu ya kasance yana cewa, abdalani Allahu khairan mimma ukiza minni, sai ga Allah ya canza mani alkhairi mai yawa akan abin da aka ansa wurina. 20 abdan, Allah ya ban bayi 20 tujjaran, kowane ɗan kasuwa ne, yadribuna bi malin kasirin, kowane yana yawo yana tahiya yana ainihin neman kuɗi da dukiya mai yawa, mana mudaraba da su kama a ce kirala. Adanahum yadribu bi 20 alfan, wanda shi ba kuɗi hannun shi, wanda ya kowa rashin kuɗi, to shi ke mudaraba da dinari 20,000. Fakana al-ishirina makana al-ishirina makana al-ishirina uqiya, ainihin maimakon ukiya 20 da aka ansa wurina. Wa dani Zamzama, kuma Allah ta'ala ya bani kula da Zamzam. Wa ma uhibbu anna li biha jami'a amwali Makkata, wallahi bana son duk aban dukiyan Maka gaba ɗaya maimakon kula da Zamzam nan. Ma'ana na yi son kula da Zamzam fiye da dukiyan Maka gaba ɗaya. Sannan wa ana antazirul maghfirata min rabbi, kuma ina nan ina sauraron gafara daga Ubangiji na. Domin idan ka lura da aye da Allah ta'ala ya jero, ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asara in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan to yutikum khairan mimma ukiza minkum. Kaga yaga khairan mimma ukiza minhu ko? To sannan me ke biyo baya? Wa yaghfir lakum. Sai ce to abin da nake saurare yanzu gafara. Ni dai na ga an mai an lillinka mani yadda abu na an anshi ukiya ko ma nawa aka ansa, ukiya da wurin 120 aka ansa wurin shi. To sai gashi Allah ya lillinka mai dukiya waje ba ta ma iyaka. Sannan yake cewa qauluhu da ya ce min al-asara bil imala la ghair. To nan za a ce asare, za a imala. Fi qira'atin al-asra, wata qira'a kulli man fi aydikum min al-asra bil imalati a ce asare, wa tarkiya ko a ce asara. Bal qira'atu salasu kulluha sab'iyya, qira'o'in guda uku ne, kowace qira'a tana da cikin karatu guda bakwai. An karanta da asare, an karanta da asra, an karanta da asare, an karanta da kuma asara. Haka qaulu ne ya ce bil fida, ta hanyar fansa. Bayanul lima, bayani ne ga wancan ma din lima da Allah ya ce. A qaulu da yake cewa
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Sannan Allah ya ce wa manzo Allah, ya Rasulullahi, wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhum wallahu alimun hakim. Wa in yuridu khiyanataka, idan waɗannan kamammun kuma suna nihin su yaudare ka ya Rasulullahi, bima azharu min alqawl, na daga abin suka faɗa na daga zantucikan su, to faqad khanu Allah min qabl, ai da ma sun ha'inci addinin Allah kuma sun yi ma Allah ha'inci tun gabanin yaƙin Badar. Fa amkana minhum, kuma Allah ya kama su. Shine ma'ana amkana minhum. Amkana minhum, Allah ya kama su kawai. Ya kama su bi Badrin, ranar Badar, sai ga duk Allah ya kama su. Duk wanda an kashe ranar Badar, Allah ne ya kama shi. Duk wanda aka kama ranar Badar, Allah ne ya kama shi. Qatlan wa asran, aka kashe wasu, aka daura wasu. To falyatawaqqa'u mithla zalika in adu, su saurari irin abin da ya faru a Badar in sun ƙara yi maka warware alƙawari ya Rasulullahi. Wallahu alimun, Allah masani ne bi khalqi, ga halittun shi, Allah ba wanda bai sani ba, kuma hakimun, Allah gwani ne fi sun'ihi, a cikin aikin shi. Duk abin da kaga Allah yayi to da kai hikima. Qaulu da yake cewa iyada taka ai bi naqdil ahdi allazi ahaduka alaihi, shine da warware alƙawari wanda suka yi maka alƙawari ya Rasulullahi, wa huwa alla yuharibuka wa la yu'awinu alayka almushrikin. Dama wanda aka zage to ba magana ku ƙara yaƙi na, ba magana kuma ku ƙara zuwa kuma ku ainihin taimaki mushrikai a wajen yaƙi na. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shifan wurin Asra Badr, da kwai Abu Rabi, ko a ce mai gidan Zainabu, Abu Rabi ibn Abil As. To shi ma yana cikin wanda aka kama, kuma yana cikin wanda aka tsare, aka ce sai an kawo kuɗi. To shi da aka je aka aika Maka, duk wanda ya san ɗan uwan shi nan ga kuɗin da aka buga, kowa ya kawo kuɗi ya zo ce ɗan uwan shi. To shi ita Zainabu sannan tana Makka. Ai da manzo Allah ya hijira daga Makka ya taho Madina, ba da Zainabu aka taho ba, tana gidan shi Abul As ɗin nan. To shikenan da aka kama shi wurin Badar, sai Zainab ta aiko da wasu kuɗi, amma cikin kuɗin hada sarƙar da aka ba ta sai amalci, ita kuma wannan sarƙar asalinta ta mahaifiyarta ce Khadijatu. Manzo Allah na ganin wannan sarƙar sai tausayi ya kama shi, ya ga Khadija, ya tuna Khadija, ya tuna mahaifiyarta, Sai kuma ya ga diyar shi ta aiko hada sarƙan mahaifiyarta dan ta fanshi mijinta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa habbai bayani, ya ce to ga Zainabu ta zo ta kawo kuɗi a saki mijinta, idan an gama anshi kuɗinta sai mu ansa, idan kuma za a yi mata ainihin a baici, a yi mata baiwa, to a maida mata abin da ta kawo kuma a saki mijinta. Sahabbai gaba ɗaya suka ce ya Rasulullahi, a maida mata kuɗinta kuma a saki mijinta kyauta. Lokacin da za a saki mijinta, sai manzo Allah ya alƙawari da shi, to mun ƙyale ka, amma sharaɗi da ka koma maka duk abin da kake yi ka shirya Zainabu ta baro maka ta taho Madina. Yace an gama. Ana sakin shi ya koma gida, sai ya ce to Zainabu ta shirya. Zainabu da ta kama shiri bayan Badar da kwanaki kaɗan, to sai a wani Kinanatu ibn Rabi, Kinanatu ibn Abu Rabi, dan uwan shi ainihin shi mijin Khadija ɗin, mijin Zainab ɗin. To shi ya ba dama ɗauko ta daga Makka ya kawo ta Madina. Shi kuma manzo Allah sallam dama sai ya aika Zaid ibn Haritha da wani mutumin Madina, yace su je wani wuri kusa hanya su tsaya nan, kasa matsa daga nan. In an zo da Zainabu ta zo nan, to su sanyo Zainabu gaba su kawo har su kawo mashi Zainabu. Da lokacin da shi Abul Asi ibn Rabi ya koma a Makka ya gama shirye-shirye, Zainab ta ware shirye-shirye na tabaro Makka ta taho. A wannan lokacin ma ne an ce Hindi binti Utba ita ta tambaye ta ce ke mun ji labarin cewa zaki take ki koma wurin babanki ko? Sai ta yi mata ɓadda ta ce a ni ba wani shirye-shiryen da nake. Ta ce a ki kwantar da hankalinki, in dai don wani abin duniya ne, ta ce ni 'yar kasuwa ce, duk abin da kike so in baki zan baki, in saida maki saida ki samu riba. Ki in ma baki da kuɗi zan baki bashi, dole da Allah baki dama ki biya ni. Take na suka rabu da ita akan haka. To bayan wannan shine shi ainihin Abul As din ya shirya ta, aka haɗa ta da wannan Kinan bin Rabi, ya taho da ita, sai wasu mutanen Makka suka biyo ta. Da suka biyo ta suka iske su wani wuri, ɗaya daga cikin sai soko mashi a cikin darbuka da take. To wannan tashin hankali aka ce sai da ta zurte da ta bari ita Zainabu. To suna nan suka tsare su, shi kuma ainihin Kinana ibn Rabi din da ya ga haka sai ya zaro kibiya, sai yake ce ma ɗaya daga cikin su duk wanda ya zo nan ba da shi ba akan wannan matar. To sai Abu Sufyanu sarkin Makka sai ya ji labari, da suka zo wurin suka ce to kai Kinana ba haka ya kamata kai ba. Wannan dai an san ɗiyar kowace ce, ma damar za ka tafi da ita wannan iskan mai kaɗawa, raunin da aka yi wa mutanen Makka da ɓannar da aka yi wa mutanen Makka ba su gama hucewa ba, to sai an kai walwa rana. Abin da nake gani da kai, mu dai ba za mu taɓa Zainabu ba, kuma ba za mu wani ɗauki fansa kan Zainabu ba. Kamar da Zainabu a Makka a kwana biyu har wannan ɗan abin da ya faru a mutane a fara samun sauƙi, yana ta tafiya a hankali. To shi ma sai ka shirya ta cikin dare, sai ka lallaɓa ka fita da ita ka tai Madina, ita ba wanda ya sani, ka kai ta wurin babanta. Abin da shi Abu Sufyan ibn Harb ya ba da labari wannan kuma tun kan hoyi musulunta, amma da yake kaga shugaba ne mai hangen nesa, ita ba da in an ce ita kare kare ga mutanen Makka, wani ya ga an kashe baban shi, wani an kashe uwan shi, wani an kashe kanin shi, wani an ma haɗa duk ɗan gidansu an kashe, kuma ya ga ga ɗiyan wanda suka yi wannan abin za a hita da ita, ya kake gani? Wannan shawarar da shi Abu Sufyan ya ba da ya sanya sai aka koma da Zainabu a Makka, sai da hankali ƙara kwanciya, sannan aka taho da ita. Shawarar da ya ba da, cikin dare aka santo ta aka hito da ita, ba ma wanda ya san an ce da ita, har Zainabu ta zo wurin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ta'ala ki ga manzo Allah an wa in yuridu khiyanataka, in suna ma son su yi maka ha'inci ya Rasulullahi, to faqad khanu Allah min qablu, dama ainihin sun yi ma Allah ha'inci tun gaba naka, ai sun hanci Allah qabla Badarin, gabanin yaƙin Badar, bil kufr, wani abu, wani ha'inci ne kai kafirci. Fa amkana minhum, Allah ta'ala ya kama su gaba ɗaya, aka kashe su, aka kame su. To ainihin saurari irin abin da ya faru baya zai ƙara afkuwa yanzu. Wallahu alimun, kuma Allah, wallahu alimun hakim, Allah masani ne kuma Allah wanda yake Allah gwani ne. A ƙaulu da yake cewa a ainihin bima azharu min alqawl, ay qawlihim Radina bil islam, ai ta suke mun yarda da musulunci. Qaulu da ya ce falatawaqqa'u hadha fil haqiqati, wannan ga haqiqa jawabu sharti alladhi huwa qawluhu, jawabin sharɗin zancen Allah cewa in yuridu khiyanataka, in suna nihin su ainihin hayince ka, to falyatawaqqa'u, to su saurari abin zai biyo baya. Sannan Allah yake cewa me?
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فما لكم من نصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
Innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi wal ladhina awaw wa nasaru ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd. Allah ta'ala yake cewa ya Rasulullahi, innal ladhina amanu, waɗannan wanda suka ba da gaskiya da Allah suka yi imani, wa hajaru suka yi hijira daga Makka suka tafi Madina, wa jahadu suka yi jihadi, bi amwalihim suka kashe kuɗin su wurin jihadi, wa anfusihim suka zo da kawunan su wurin jihadi fi sabilillahi, wa humul muhajiruna, su ne gaba ɗaya mutanen da suka hijira daga Makka suka zo wurin manzon Allah a Madina. Sannan Allah ya gama yaban mutanen Makka domin su ne ainihin as-sabiquna al-awwaluna, sai Allah ce minal muhajirina. Kaga su aka fara gabatarwa saboda su suka fara runguman musuluncin, kuma su suka fara kiyaye manzon Allah. Su waye ke bi musu baya? Wal ansar. Yasa ita ma wannan aye sai ta fara biyowa da yaban mutanen Makka, sannan sai aka ce su waye ke biyo musu, sai aka ce wallazina awau, waɗannan wanda suka tattaro suka kiyaye. An ce awau, wanda suka tattaro suka kiyaye. Wa suka kiyaye? Sai aka shahe mafa'ulin biyan, ai annabiya, wanda suka kiyaye mutuncin manzon Allah, wa nasaru, kuma suka taimaki manzon Allah. Ula'ika, waɗannan, ba'aruhum, sashen su, awliya'u ba'arin, masoya sashe ne, fin nasri, wurin taimako, wal irsi, da gado. Don kamun ayar gado ta sauka, saboda a haɗa alaƙa tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina, a tabbatar da soyayya tsakanin sahabbai gaba ɗaya, sai da yake sahabi yana gadon sahabi. Kaga ƙarshen al'amarin kenan. Dangane na jini an san shi da shi ake gado ko? Kamun ayar gado musulunci ya ida tabbata, saboda kwaɗayin sa ukhuwa al-islamiyya tsakanin musulmai, innamal mu'minuna ikhwatun, zamo ɗan uwa ne madaurin ki ɗaya, tsinciya ce madaurin ki ɗaya, sai suka zamo suna ainihin gado tsakanin su in nusrati wal irs. Sannan da ce wallazina amanu, amma wannan wanda suka yi imani da Allah, walam yuhajiru, ba su yi hijira daga Makka suka ce Madina ba, malakum min walayatihim min shay. Allah ce tsakaninku da su babu wata ƙawanceceniya, babu wani soyayya, babu wata wilaya, babu wata walaya. Wilaya ko walaya duk wannan kira'a ne, bi kasr wawi wa fathiha, duk abu ɗaya ne. Ai fala irsa bainakum. Haka idan mutum na Makka ya mutu, ko da ɗan uwanka ne, in bai zo Madina ba, babu gado. Wa bainakum, babu gado dan uwanka wanda ke Madina, ko da ya rasu kai kana Maka, kuma gashi musulmi, kai musulmi, to babu gado. Wala nasiba lahum fil ganima, kuma ko yaki aka je aka samu ganima, duk wanda bai hijira ba ya baro Makka ya ce Madina, in an gama yaki ba a bashi, ba a ce a yaka mai da raban shi, hatta ya hajiru. Allah ce sai sun yi hijira. Wa hadha, amma wannan ayai mansukhun bi akhir sura. Wannan ayar za a shahida da ƙarshen sura. Menene ƙarshen sura? Wa ulil arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah. Wannan kaga ayar ta nuna cewa za a iya gajejeniya tsakanin na Makka da na Madina. To amma ayar da za ta zo nan gaba kaɗan za ta gwada cewa a'a, yanzu gado ya koma wurin ɗan uwa kawai. In kai ɗan uwa ne na jini, kana cikin magada, zaka gaji ɗan uwanka. Da haka wa in istanfarukum Fid dini, idan sun nemi ku taimaka masu a cikin alin ɗaukaka addini, fa alaikum an-nasru lahum alal kuffar, kun samu ku taimaka masu akan kahurai, illa ala qaumin bainakum wa bainahum misaq. Taimakon da ba za ku yi ba sai in sun nemi taimakon ku akan wasu mutane tsakaninku da su da kwai alƙawali da ba za a yaƙi juna ba. Wannan kuma ko da ba musulmai ba ne ba, domin manzo Allah gidan Allah yayi alƙawali da ƙabilun Larabawa. Da kwai ƙabilar da sun yi alƙawali da manzo Allah ba su yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba su taimakawa a yaƙi manzon Allah. Shi ma manzo Allah ya alƙawari su, ni ma ban yaƙin kuma ban taimaka a yaƙe ku. To idan wani abu ya haɗa su da mutanen Makka, to manzon Allah gidan can Allah ce kaka taimaka masa saboda waɗancan mutanen da kwai alƙawari tsakaninka da su. Daka fala ahada ainihin ahadun alƙawali a ainihin fala tansuruhum ya rasulullahi, kaka taimake su alaihim akan wancan kafiran, wala tanqudu ahadahum. Allah ya ce kakku warware alƙawalin ku don taimakon su akan yaƙin waɗancan lokuta alƙawali kamar warwaran alƙawali ne. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah masani ne ga duk abin da kuke aikatawa. Qaulu da Allah ke cewa innal ladzina amanu sabaqa lahum, ay sabaqa lahum al-iman, waɗanda imani ya gabata a kansu, wal intiqalu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min Makkata ila al-madinati, kuma sun taso daga Makka sun taimake ta da manzon Allah. Su waye? Humus sabiquna al-awwalun, su ne sabiquna wanda suka riga kowa shiga musulunci, al-awwaluna na harko harko, allazina hadaru al-gazawati, wanda suka je wannan yaƙe-yaƙen duka da aka yi qabla al-fathi, gabanin ai fatahu Makka. Ji yaƙin da aka kamun fatahu Makka sun je. Allazina qala Allahu fihim, wanda Allah ta'ala ya yabe su ya ce lil fuqara'il muhajirin allazina ukhruju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Ya Allah ji irin yabon da Allah ya musu. Allah ce lil fuqara'i, ya tabbata ga talakawa, al muhajirin wanda suka hijira daga Makka zuwa Madina, domin duk wanda ya hijira daga Makka ya koma Madina bai da komai hannun shi, talaka ne. An ansha komai, mutanen Makka sun gaje komai. In kaga mutum yayi kuɗi, to can Allah ya maido mai kuɗin shi. Allazina ukhruju min diyarihim, wanda aka hiddo su daga gidajensu suka koma inda ba gidajensu ba, wa amwalihim, sai aka raba su da dukiyarsu suka je garin da ba su da komai sai abin da Allah ya ba su. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, ba wani abu suke nema ba, suna neman falala daga Allah kuma suna neman yadda Allah. Ulaika wa yansuruna Allah wa rasula, kuma suna taimakon Allah, suna taimakon addinin Allah. Allah sadiqun, wannan su ne masu gaskiya. In kana neman masu gaskiya wurin imani, da ka zo wurin sahabban manzon Allah, ta nan zaka fara. Daga su babu wanda suka yi su gaskiyar imani dai, ba wanda ya kai sahabi. Duk irin gaskiyar ka yanzu, inda ya kai ba sahabi ba ne, sahabi ya kai gaskiyar imani. Me aka gani jikinka? Me aka gani tare da kai? Wani matsala kawai za ka same shi zai ba zuwa wurin aikin alkhairi. To amma su sun ƙaurace ma miliyoyin kuɗinsu da manya-manyan gidajensu da gonakinsu na dabinnai da duk wasu abubuwa, sun je sun tare wurin Allah da manzon Allah. Mutum bai da komi sai kayan jikin shi. Ka kai sun sahabbai, babu abin da ke tsakanin mu da sahabbai in banda addu'a. Allah ya saka musu alkhairi. Sannan Allah ya ce qawluhu bi amwalihim wa anfusihim. Lokaci yayi, alhamdulillah.